Malamai suna cewa zaka samu mutane da yawa suna yin sallah, suna yin azumi, suna yin zakka, suna yin ayyuka na addini, amma kuma arna ne. Me yasa? Saboda a zamantakewarsu ba su kaɗaita Allah maɗaukin sarki ba a cikin zuciyarsu. Suna ganin akwai wani abin da Allah yana iya yi, wani ma yana iya yi. Akwai abin da Allah maɗaukin sarki ya keɓanta da shi, ba shi kaɗai ba, wani ma shi ma ya keɓanta da wannan aikin. Da haka ba Allah shi kaɗai ya kamata a bautawa ba, da haka wayannan mutanen ba musulmai ba ne. A sannan akwai wata dukkan wani mushriki kowaye shi ya san abin da yake bautawa wadda ba Allah ba, ya san ba zai iya irin aiki ba, zai iya aiki irin na Allah ba. Wanda ya je jeji ya sassaƙo itace ya maida shi gunki yake bauta masa, shi ma ya san ba wannan gunkin ba ne ya halicce shi, shi ma ya sani shi ya halicci gunkin ba, tunda shi ya sassaƙo shi ya maida shi yadda yake, shi ma ya sani. Da haka akwai abin da in ka tambaye shi zai ga ka a wannan ɗin aikin Allah ne. Ko a jahiliya idan za su yi rantsuwa, in ana so a gina da rantsuwa babba, rantsuwa karama sai a ce ina rantsuwa walata wa Uzza wa manata, ina rantsuwa da Lata, ina rantsuwa da Uzza, ina rantsuwa da Manata, suna yin wannan. Amma idan suna maka abin ya kai ƙololuwa, ya ce wallahi billahi tallahi, wannan suna gaya maka suna rantsuwa da Allah babba wanda ya halitta ne. To shi Allah abin da yake so shine tunda ka yadda shi ya halitta, me yasa ba za ka bauta masa ba sai ka haɗa da gunki wai ya ma iso zuwa ga Allah? Shi yasa a cikin suratul Luqman aya ta 25 Allah ya ce idan ka tambaye su wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Allah ya ce idan ka tambaye mushrikai.